Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu da fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo za mu kawo muku Mugun Boss fasarar Sultan. Insha Allah a wannan bidiyo za mu kawo muku shi. A ga wayanda suke ba su taɓa kallo ba, insha Allah za ku kallo, wayanda kuma suke kallo su ma inda sa buƙata za su iya maimaitawa insha Allah a wannan bidiyo namu. Idan kai baka taɓa ziyartar channel ɗin namu ba, ya kamata tun daga farkon bidiyo har ƙarshe kai dubawa domin ka ga yadda ake yin kallo da yadda ake yin downloading akan wayarka. A yau akwai inda ba sa tsayawa su fahimci abu, sai suna ganin abun kamar shirme ne, ba sa ganin cewa wai suna tsammanin za a ɗora musu shine kawai a Indiya Hausa kawai kai tsaye. To yau abin ba zai taɓa yiwuwa a haka ba, saboda ko kamfanukan da ke yin fasara ba sa iya ɗora fim ɗin Indiya akan channel ɗin nasu, kasance cewa su fim ɗin ba nasu ba ne, su ma fim ɗin na wasu al'umma ne a waɗanda suka yi shooting ɗin bidiyon. To insha Allah sai mu te kafin mu te cikin bidiyo, yau mun kawo muku yadda ake cire mu hoto, ma'ana arrière plan, yadda ake cire mu hoto baya gare shi, ma'ana arrière plan, ma'ana background, yadda ake cire background ba tare da application ba. A kun sa a kwanakin baya mu bidiyo akan yadda ake cirewa akan application. To insha Allah yau ba tare da application za ka iya cirewa hotonka a arrière plan, ma'ana ka yi editing ɗin ne zuwa wani image ko kuma zuwa wani abu, yadda ake cire background. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda ake yi. To yadda ake yi shine zaka shiga cikin Google Chrome, gashi kamar haka. Idan Google Chrome ta buɗe maka, zaka iya shiga gurin da ake yin searching. Za ka iya shiga gurin da ake searching. Bari mu da ya dawo baya. Idan ka shiga gurin da ake yin searching, abin da zaka yi shine zaka yi searching a removal. Abin da zaka yi searching, zaka yi searching removal. Ba ka rubuta removal, za ka ɗan ja kaɗan, sai ka saka point. Bayan ka saka point, za ka sa A da E, ma'ana I, za ka sa AI. Bayan ka sa haka nan kawai sai ka yi OK. Kana yin OK, zai ɗan loading kaɗan ya buɗe maka sa dai daga réseau daga gare ka. Idan kana da ƙarfin network ba zai tsaya haka ba. Idan baka network ne zai ɗan jira kaɗan kaɗan kamin ya buɗe ma. To idan ya buɗe maka, bari mu zoom ka gani. A ga wurin da kaga alamar blue, a inda aka rubuta shows a photo, abin da zaka shine zaka shiga cikin wurin. Bayan ka select ne zai kawo maka image kan da ke kan wayarka, ma'ana wani image ne kake buƙatar kai ma ka cire ma arrière plan. To shi zaka ɗauko wannan image ɗin. To ga sunan image kan da ke kawai mu, ga sunan sun buɗe. To yanzu misali kamar wannan image ne muke buƙatar mu cire ma. Yanzu za mu iya diba cikin image kan da muke da su akan wayar mu, sai mu ɗauki guda ɗaya wanda muke buƙatar mu cire ma. To image kan da ke kawai mu ga sunan, misali bari mu ɗauki wannan. Bayan ka gama selection ne sai ka OK. Kana OK, zaka ɗan jira shi kaɗan ya ɗan gama loading da zai yi, ma'ana lokacin zai ɗan cire, lokacin zai cire ma hoton kyau da gari. To a bayan ya gama zai kawo maka wannan wurin. To kaga wannan shine hoton, gashi. To gashi nan yana cirewa, zai iya gashi nan zai yana taya. To wannan blue idan dangane, to zai ka aske duk ya cire maka hoton da ke kan wannan abu. To bayan ya gama, gashi nan ya gama. Yanzu abin da muke buƙata ya waro mana hoton. Yau gashi hoton ya waro mana shi. To idan ka duba nan za ga alamar download gata, sannan kuma tana da blue a kai, sai kai download ɗin hoton da ka yi wanga abu. To gashi nan kaga ya gama yin downloading. Abin da zaka shine idan kana da wani application akan wayar ka, ma'ana na editing hoto, za ka yi editing. Misali bari mu misali yanzu wannan application namu na editing ne, na editing hoto ne, muna buƙatar mu editing hoto. A misali yanzu kaga a wancan hoton da muka ɗauko, za mu iya saka shi a wannan wurin misali, saboda mun rige mun ɗauko shi. Yanzu abin da za mu yi editing ɗinsa, misali za mu iya import ne. Gashin dai yana mana ya ƙi buɗewa dai, har bai buɗe ba. To yau idan ka duba gashi hoton ya riga ya buɗe. To a gashi nan hoton, kawai zaka danna alama OK. Kaga idan ka duba wannan, gashi ne hoton. To idan kaga kawai kai tsaye gashi nan mun ciro hoton, za mu yi editing ɗin ne duk yadda muka ga dama za mu yi editing ɗin ne. To.
To wannan application shine a haka, wannan shine amfanin nasa. Kaga idan ka duba gashin hoton mu editing din lahiya lau, ba tare da yana da background ɗin kewaye da gare shi ba. Duk abu background da ke kai gare shi da kaga mun sauya shi, mun kuma mun maida shi zuwa haka. To haka ake yin editing hotuna. Idan mutum yana buƙata, zai yi amfani da wannan application din da wannan hanyar muka nuna maka domin ka cire background ɗin da ke kan hoto. To insha Allah za mu koma akan fim ɗinmu na India. To abin da zaka shine fim ɗinmu na India, misali zan buga muku da wannan bidiyo da muka dora shi mai suna Basaraki. To gashi nan dai yana zai buɗe mana, yana loading kaɗan saboda rashin network ne da mu inda muke. To a gashi nan, a bari mu shiga cikin bidiyon. Gashi nan dai kun ga abin sai hankali. Misali wannan fim ɗin da muka yi a jiya mai suna Basaraki. To a idan fim ɗin ya buɗe ma, gashi kamar haka. A kamin mu wuce wannan wuri, yana roƙon ka alfarma a kada mutum ya manta da subscribe da kuma yi like ɗin bidiyo. Ma'ana shi like ɗin bidiyo na taimaka min bidiyo ne gun YouTube sai ya yaɗa shi zuwa ga wasu al'umma. To abin da zaka shine zaka zo ka danna sunan bidiyo, gashi kamar haka. A ga yana buɗe ma, zaka ɗauki link ɗin da ke kan bidiyon, sai ka shiga ta link ɗin. To da ka shiga kawai zai kai ne akan Google Drive. A yau yau bidiyon namu baya da modipass. A kasantar yanzu ba mu da lokacin zamu tsaya mutum sai mu bidiyo mu yi masa modipass. A da haka na ba mu ya kana. A ga wannan ba su iya downloading ɗin ba bidiyo ba, sai mu shiga cikin link ɗin domin mu nuna musu da ake yin downloading. Yadda ake yin downloading shine idan bidiyo ya buɗe maka, zai kawo maka wani mashi da ke dubin ƙasa. To wannan mashi shine idan ka ɗauke shi, wannan flash ɗin shi zai kawo maka bidiyo har zuwa wayarka. Misali gashi, idan ka duba ana saman, kaga ana saman nan, kaga akwai wani mashi gashi nan da ke dubin ƙasa. To wannan mashi shine ake na downloading. A idan kuma baka iya downloading ta Google Chrome ba, a zai baka dama idan ka shiga haka. To idan ka koma akan Google Drive ɗinka, za ka iske shi wannan bidiyo ya shiga kan Google Drive ɗinka. To a can idan can da ka iya downloading, a za ka iya downloading. Kuma idan ka duba haka yanzu gashi na rige ya buɗe mana Mugun Bas, gashi na rige ya buɗe mana, ga sunansa Mugun Bas, sannan kuma nan ga bidiyon. Yanzu ina yin flying kawai zai buɗe min ya fara flying. Idan kuma na buƙatar yi downloading ne domin idan baka da lokaci, a za ka yi downloading ta wannan wurin. To a nan muka ƙarshen wannan bidiyo, sai wani bidiyo da Allah mu. Ina muku fatan alkhairi, ina muku fatan nasara.